Wasu ilkibar, da kuma mummunan ƙarshe, kamar a ce kai, tsufa ta yi tangarɗa, tsufa ta yi tangarɗa, shine su ilkibar, wato babba ya san bai girma ba. Shine irin fitnar da muke ciki. Mutum shekaransa 50 ko 60 ko 70 ko 80, a auren yarsa ya zo yana rawa a wurin, kuma wai abokanan ango suna wurin. Kai, wallahi ni'ima ce mai girma Allah ya taimake ka zama dattawa suka haife ka. Wallahi ni'ima ce a ce wai waɗannan al'amuran babanka bai bi. Wallahi ni'ima ce ka wayi gari ka ga babanka dattijo ne, abin da ka san shi da shi zuwa kasuwa ko zuwa gona ko zuwa masallaci. Karfe 4 ya tashi yana sallan dare, can ya tashi ko ce mu tafi masallaci. To wallahi Allah ya baka rabo mai girma. Wani babansa shekara 80, amma a hotelin Abuja na ɗaukan karuwa ya je kwana da su. Don Allah, akwai bala'in da ya kai wannan? To wannan fa shine tangarɗan girma. Sai ka ji Bahaushe ce maka wai kai, tsufa ta yi tangarɗa. Shi yasa Haruna Uji, Allah ya ji kan, sai kan ce wai in an girma a san an girma. Don Allah a rinka tunani. Wallahi akwai laifuffukan da ko ba wai don Allah ba, don shekaru da kunyar zuriyarka, 'ya'yanka da jikokinka, akwai abin da bai dace ka yi ba. Akwai abin da bai dace kawai dan bayanka. Mu duba iyayen mu fa da ba sa yadda da abu da zai taba mutunci. Zai ce me? Sai a ce kana da baya fa, a kina da baya fa, ai kafa kafa, akwai baya. A lokacin su babu wannan bidiyo na waya da kowa yake recording, babu Facebook, ba Twitter, amma duka su ce kai, mutum na da baya, ya kafa kafa. Ka ga mace ba ta da sakewa akan me? Akan abu da ta mutum ce mutum na da baya, dole a hankali, yana da baya. Amma yanzu da kowa waya ne, kowa photographer ne, kowa a waya sai ya ɗauka hoto, baka ma san ya ɗauka ba. Amma a yanzu ka duba yadda ake yi, mutum ya zo wajen auren yarsa shekararsa 80, kuma ya fito wai yana ta wai a gaban jama'a wai kai, la ilaha illallah. Wallahi ni'ima ce ya zama iyayenka dattawa ne, ka kalle su ga ce mu dai ba su mana wannan tarbiyyar ba. Shi yasa daga mun gani sai ka ce wannan mu ba gadon gidanmu ba ne. A'a, ba mu gaji haka ba. Mu iyayenmu da suke da kunya, babanka fa sai ka wayi gari ka haihu, idan babanka ya ɗauki ɗanka ya riƙe, idan ka zo ka gaishe sannu baba, sai ki kula ka, wai yana jin kunya ya ɗauki ɗanka. Kunya yake ji, wai ɗanka ne a hannunsa, ba zai iya magana ba. Kunyarsu da kamun kai. Ka tashi ka ga banɗaki ɗaya ne a gidanku, babanka matansa biyu ko uku ko hudu, banɗaki da yake tarayya, amma ba ka iya gane yaushe iyayenka lokaci suke wankan ibada, ba ka gane yaushe suke zama su yi rayuwa ta aure, baka sani ba, saboda kunyarsu da sanin ya kamata. Ba mutumin da ya tashi inda ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 ya gane waɗanne kwanaki ne mamarsa ke sallah da wanda ba ta yi saboda darura na mata, ba mai gane ba. Ba za ta bari ka gane ba. Amma yau muna da 'yan matan da a Twitter ko Facebook sai da sa wai "I am off", tana menses, wai rubuta take, kuma ubanta na gani, in ya gani wai sai ya liking. Gaji da yusi, wai ya yi liking. Allah, mun gode maka daga sa dattawa suka haife mu. Wallahi sai ka ga in dai dattawa suka haife ka, sai dai ka fi su ilimi da haddan Ƙur'ani, amma wallahi ba ka fi su nagarta ba. Ba wanda zai zauna ya ce na fi mamata da babana nagarta, babu shi, sai dai karatu. In kai ba kai sa baran da ka rasa babarka, sai ka rasa 70% na danginka, saboda me? Ita ta rike maka zumuncin gaba ɗayan, babu ita na kake zumuncin? Shi yasa rahama ce mai girma ya zama iyayenmu dattawa ne. Duk waɗannan abubuwan mu ba mu gani a gabansu ba. Ba mu taɓa ga iyayenmu suna rawa ko suna disco ko sun zama 'yan duniya ba, ba mu taɓa gani ba. Allah ta'ala ya kare mu, ya kuma ba mu ikon zama iyayen ƙwarai ga 'ya'yanmu da jikokinmu gaba ɗaya. Shine su'il kibari, mummunan tsufa. Mutum ya tsufa amma wallahi bai gane ba, abinda 'yan 18 suke yi shi ma haka yake yi. Allah ka samu wanye lafiya.